Mutum ya ce zai dinga ado da matarsa, ya shiga da ita mota, ya saka ta a gaban mota yana kwalliya da ita, ba ya aure saboda wannan ba. Sannan ko bai aure mace don ya burge mutane ba. Duk wanda zai aure yana aure ne don kansa, ba don wa'insu su ce ta yi ba. In ya zama zai aure mace don wasu yaba masa, to ba mai hankali ba ne shi. Ko da kuwa zai saka riga turmi 30, ba mai hankali ba ne. Ko zai naɗa rawani turmi 30, ba shi da hankali. Ibn Manfaluɗi yana ce: "La uhibbu illa al-fatata allati uhibbuha ana, lallati yuhibbuha an-nasu li." Ba na son mace sai wadda nake santa da kaina, ba wadda mutane suka so mun ba, wai su burge su ce ta yi. Ba ruwan mutum da wannan. Shi ya ganta ta dace da shi, za ta taimake shi wajen bin Allah, shi kenan. Amma ya shiga mota da ita yana kwalliya, a zo a shiga jirgin sama da ita a yi kwalliya, in an zo taro a tafi da ita, za a je event center a tafi da ita, a je a yi wannan, aure bai ba da wannan ƙofar ba, ba don haka ake aure ba. Ko shi ne mijinta ba zai yi irin wa'annan abubuwan ba. To da magabatanmu sun yadda in suka ba mutum ya, to zai taimake ta ne wajen bin Allah, ba lasisi ya samu na abin da ya ga dama ba. Akwai ‘yar uwa, wata rana aka aurar da ita, sai kakar da ta haifi mahaifin ta je gidan, sai ta tarar ba sa nan. Mutan gida suka ce sun tafi unguwa. Ta dawo. Aka kwana biyu ta sake koma gidan, sai ta tarar ba sa nan, sun tafi unguwa. Ta dawo. Na uku ta je, ba sa nan, sun tafi unguwa. Sai ta ce, "A'a, kai ku gaya min yaran nan ina suke zuwa." Sai ya ɓoye maki aka ai siniman suke tafiya, wai tunda matarsa ce. Sai ce, "Ku bani tabarma in zauna." Ta sama ta ce, "Ko za su kai asuba sai sun dawo." Yana zuwa ta ce, "Rubuta takarda ka bata in sa ta gaban tafi da ita gida. Lafiyayye ya muka baka, mumina musulma, in ka ɓata ta tafi ƙarfinka, koro mana ita za ka yi, ka cuce mu." To yanzu iyayen yanzu ba ruwansu da wannan, wai mijinta ne. Mijinta ba zai saba dokar Allah a ƙyale shi ba, ko ta ba ta miƙe kafa saba wa Allah ba. Mijinta ne zai ɗauke ta ya kai ta Sabon Gari wajen Inyamur ɗan daudu, ta buɗe kanta waye mata kitso, wai shine mijinta. Ta miƙa hannunta, ɗan daudu kafiri yi mata ƙunshi. Ta miƙa ƙafarta, ɗan daudu kafiri yi mata ƙunshi. Sannan a kirawo garɗa keken namiji wata biya da farcenta na hannu, wai namiji dinga yanke mata farce, mijinta ne yadda. Kaga wuta za shi ai, domin ku da yusi ne, ba shi da kishi, kuma bai san ƙimarta ba. Wanda ya san ƙimar matarsa, ai yanda zai kafa kafa da ita ya fi yanda mata suke kafa kafa da gwal, ya fi yanda ake kafa kafa da ɗanyen ƙwai, ma ba irin wannan ba. Wata rana mun je Saudiya, akwai wani ɗan nan Kano, ɗalibi na ne, yana sai da kayayyaki na bulawus da sauran kayayyaki na kanti a Jidda. Sai wani Balarabe ya zo da shi da mai ɗakinsa, suka shigo kantin za su sai rigar mama. Sai ya tambaye ta, shi mai sayarwa, wannan ɗan ɗalibin na, sai ce, "Lamba nawa?" Sai Balaraban ya rufe bakinsa, ce, "Kan ƙara jin wannan. In ta gaya maka lambar, ai ka riga ka santa, ba ruwanka da wannan." Sai ce, "Nawa ne dozin ɗin?" Aka kawo masa dozin ɗin, isiya ya biya, suka karɓa, suka fita da kantin. Ta zara ta lambar, ya tattara sauran guda 11 zuba a shara, suka tafi. To haka ake wa mace, tana da kima kenan. Mana ya bata ta hau babur, ya wuce ta hau ɗan ade sahu ita kaɗai, wani ya zo ya shiga an sa ta tsakiya, wai mijinta ne. Wani ma sokon shi zai ce a saka masa ita a tsakiya, wai kar ta sha wahala, wai a tafi a kai ta wani guri. To naka wannan halin da muka samu kanmu a ciki, mun sauka daga kan ƙa'ida da abin da Allah yake son mu, ya kamata mu komo kan hanya.
Himma TV. Samun shirye-shiryenmu, za ku iya tuntuɓar mu a kafafen sada zumunta na Facebook, Instagram, Twitter da sauransu. Duk a Himma TV.
Ko kuma ku tuntuɓe mu a shafinmu na yanar gizo www.himmatv.com.ng.